Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Habibu Sale bisa zargin garkuwa da wata yarinya mai shekaru 8 tare da hallaka ta bayan ya karɓi kuɗin fansa. Lamarin ya faru watanni 6 da suka gabata a garin Cikawa da ke ƙaramar hukumar Gabasawa a Kano. Bayan jami'an 'yan sanda sun samu rahoton hakan, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya ba da umarni don ceto yarinyar tare da kama waɗanda ake zargi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun kama Habibu Sale kuma ya amsa laifinsa da cewar shi ya sace yarinyar mai suna Asiya kuma ta mutu a wajensa bayan ya karɓi kuɗin fansa naira 500,000.
Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC tuni ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wanda aka fi sani a nan jihar Kano da Kankace Kwabo, akan cewa su fita lalle lalle su kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika. To, sun yi ta bibiya tun daga jihar Kano, jihar Kaduna, jihar Jigawa, jihar Katsina da kuma Abuja. Haka zalika har jihar Aba sun je, wanda a ƙarshe Allah ya taimake mu ranar 7 ga watan 11 ana ta bibiya aka kamo wannan matashi, wato kimanin kwanaki 154 kenan ana ta bibiya.
Mahaifin yarinyar mai suna Tasiu Muhammad Ado ya ce sun kai kusan watanni 6 suna cigiyar yarinyar tare da neman Asiya, sai daga bisani jami'an tsaro suka gano wanda ya sace ta kuma ta mutu a wajensa.
Eh, Hasiya, Allah i jiƙanta, Allah i gafarta mata. Shi kuma wannan da ya mana wannan abu, Allah i saka mana, don gaskiya ya zalunce mu. Ya zalunce mu, ya ba mu wahala sosai da taimakon jami'an tsaro da jama'a da suke ta taya mu addu'a. Don jami'an tsaro sun yi ƙoƙari akan wannan sosai, ba abin da za mu ce musu. Daga farko ni bani nan, ina Kaduna, na tafi kwana na 3 kenan aka kira aka sanar min ranar Juma'a abin. Wallahi shine washe gari na taho ni.
To shi ka san shi?
Na san a bayan layin mu yake, kuma yarinya a ƙofar gidansu ma ya ɗauke ta.
Ayuba Alasan, yayan mahaifin Asiya, ya ce shi aka kira kuma muryar da aka yi masa ta bambanta da wanda aka kama.
Farko suka ce mu kai kuɗin jejin Tsabari, wani ƙauye ne, akwai jeji, 'yan farauta suna zuwa.
Da mutum ɗaya kake waya koko da mutane daban?
Mutum ɗaya ne, murya ɗaya dai ake har aka karɓi kuɗi, murya ɗaya ne.
Za ka iya gane muryar?
Gaskiya a lokacin ni murya na ɗauka ma Bafulatani ne, domin ya canza murya, ba da muryan shi yanda yake magana ba haka yi magana ba.
Habibu Sale shi ake zargi, ko da yake ya amsa laifinsa. Ya ce shi ya sace yarinyar mai suna Asiya kuma ya nemi kuɗin fansa naira miliyan 10, daga bisani kuwa aka daidaita a naira 500,000. Kuma yarinyar ta mutu a hannunsa sannan ya binne ta, kuma ya yi amfani da kuɗin ta hanyar neman mata, caca da kuma shaye-shaye.
Sunana Habibu Sale Cika daga Gabasawa Local Government, kidnapping ɗin wata yarinya ne saboda in samu kuɗi ne a lokacin. Na nemi naira miliyan 10. Eh, gaskiya na santa.
Ina yarinyar take?
Allah ya mata rasuwa. Farko dai kasuwanci na fara yi da shi, na fara zuwa Abba da ɗan raguwa wajen kuɗi na dinga zuwa Abba ina ɗan siyo diloli. To nan kuma kawai sai na dinga asara, ka san kuɗin haram ba wai albarka gare shi ba. Aka dinga asara, aka yi asara, aka yi asara, aka yi asara. Kawai shikenan sai na koma harkar caca da neman mata.
Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce suna nan suna ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin don gano sauran mutanen da ke da hannu a ciki, kuma daga bisani su gurfanar da su a gaban kotu bayan sun kammala bincike. A ci gaba da gudanar da aikin ba da tallafi wanda ake gabatarwa a helikwatar 'yan sandan Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara aikin ba da magani da gwajin cutuka kyauta ga mutane marasa ƙarfi. An fara aikin ba da magungunan a helikwatar rundunar da ke unguwar Bompai a Kano. Shugaban kula da ayyukan haɗa ba da tallafin na ƙasa DCP Muhammad Bello Dalha ya bayyana cewar akwai tsare-tsare na taimakawa al'ummar gari marasa ƙarfi, kuma kowa yana da damar da zai iya zuwa wajen a gwada shi kuma a bashi magani kyauta.
Mutanen gari su ba 'yan sanda gudunmawa, ma'ana su ba 'yan sanda haɗin kai wajen ganin cewa dukkan abin da aka zo da shi na ci gaba na neman an sami manufar da aka zo da ita a cimma. Misali, kamar yanzu wannan program da ake yi, kaga program ne na tallafi, support program ne.
Kuma tallafi daban-daban. Tallafin da muke da shi wanda muke da shi a rubuce da wanda ma bamu abin nan ba, ka gan su guda 15 ne daban-daban, da na wannan da ake yi na yanzu, da na koya sana'a, da na marayu, da na zawarawa, gashi nan dai daban kala-kala, da kuma koya sana'a. Ita kanta sana'ar koya sana'ar ita ma kala-kala ce.
Wasu da suka amfana da tallafin gwajin da karɓar magani sun bayyana farin cikinsu a kan lamarin.
Sunana Aishatu Sa'idu. Abin da ya kani karɓar magani ne ya kani daga Fage na zo.
Ba da lafiya shine na zo nan na ga likita. Likita duk ya man tambayoyin abin da ke damuna, kuma na masu bayanin abin da ke damuna, aka rubuta min magani har da allurai ma an haɗa min gaba ɗaya kyauta. Ni na zo daga Angon Gaida.
Sunana Aishatu Adamu, Magajiya Bompai Barracks, amma na yi ritaya. Ina abin da ya sa na shigo nan yanzu, na ga ana ba da magani. Saboda sama da shekara 20 ina cikin Bompai Barracks, ni ban taɓa gan wani abu kamar wannan ba. Ai yanzu da da ba ɗaya ba, police clinic ya gyaru yanzu. An gwada ni hawan jini, an ce kaɗan ne ba yawa, alhamdulillah, kuma an ban magani.
To, ga magani da wanda aka bamu na rashin lafiya. Mun gode wa IG da CP wanda ya bamu wannan maganin, muna godiya. Kyauta aka bamu wannan magani, ba mu da abin da za mu ce sai da godiya da wannan business da aka koya mana a ta can cikin barakin da aka koya mana na yin aikin hannu da.
Shirin dai haɗin gwiwa ne na wato jami'an tsaro da kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma da kuma ƙungiyar DHS International, kuma ana yi ne don tabbatar da aikin tsaro tare da al'umma.